Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Benin ta yanke hukunci a kan ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Benin ya kamata ya tsaya ya saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe a dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu, Nijar da kuma Benin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara tun daga farko har ƙarshe a kan lamarin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Benin ta ɗauki mataki a kan ƙasar Nijar a kan abubuwan da yake faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa ƙasar Nijar ta fito ta bayyana cewa ƙasar Benin ta ci amanarta. Haka zalika ta bayyana wasu abubuwa a dangane da ƙasar Benin ɗin. Haka zalika kuma a yanzu haka sai muke samun wani rahoto a dangane da lamarin yadda ƙasar Benin ɗin ta ɗauki mataki a kan ƙasar Nijar ɗin. Ga dai cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da wannan hukuncin da ƙasar Benin ta ɗauka a kan ƙasar Nijar ɗin.
Kuma mu dubi dangantaka tsakanin Nijar da Jamhuriyar Benin. Inda da yammacin jiya ne wata kotu a Jamhuriyar Benin ta yanke wa wasu jami'an gwamnatin Nijar na kamfanin kula da bututun mai na WAPCO, wato da suka kama, hukuncin ɗauri na watanni 18, ɗauri kuwa na talala. Wannan mataki dai ya buɗe wani sabon babi na cece kuce a tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu, ganin yadda al'amura ke ƙara taɓarɓarewa a tsakanin ƙasashen maƙota. Wakilin mai Salisu Bukari ya duba mana wannan batun cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Sannan a hankali dai za a iya cewa karamar magana ta riga ta zama babba tun lokacin kamun da aka yi wa waɗannan jami'ai na kamfanin WAPCO Niger masu kula da harkokin bututun mai na Niger ɗin zuwa Benin, inda wata kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin talala ko kuma kasan waje na watanni 18. Kuma cewar Muhammad Alkabir, wani ɗan fafutuka da ke goyon bayan hukumomin na Nijar, za su ci gaba da nuna dattako don gudun samun saɓani tsakanin 'yan uwansu na ƙasar Benin.
Zargin da ake musu na farko na cewa su 'yan ta'adda ne, 'yan kunan bakin wake ne, na an soke wannan zargin. Daurin da aka ce an musu ma alheri ne, saboda ba a ɗaure su ba na zuwa kaso. Amma muna ma iya cewa ba mu gamsu da wannan ba, saboda shiri ne aka musu. Saboda shi ne mu 'yan Nijar sai muka yi latijantaka, ba mu yi abun na mu tozarta ma 'yan ƙasan Benin waɗanda ke zaune da a nan garin mu.
Sai dai kuma masu sharhi kan harkokin shari'a da dokoki irin su Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, na ganin cewa ɗaurin talala har zuwa watanni 18, su a ganin su dai tamkar akwai abin da ita kotun ta Benin bata faɗa ba.
Wannan yana nuna cewa su ma ba su yarda da irin zargin da suke ma wa'annan jami'o'i ba. Amma ana son a duk lokacin da za ka hukunta so wani, ka hukuntar da shi bisa adalci da kiyayewa da haƙƙinsa. To mu muna kyautata zaton abin da ya yi gashi a cikin halin ƙasar Benin shine adalci da kiyaye haƙƙin waɗanda suke tuhuma. Kuma yanda su hukumomin suka hoto suka yi bayani yana nunin kaman lamari ne na siyasa ba na taka doka ba.
Sai dai ga 'yan siyasa kuma masu sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar irin su Tahir Gimba, wanda tsohon jami'in tsaro ne, ya ce lamarin sai dai a ci gaba da yin addu'o'i.
Sai dai a roƙi Allah subhanahu ta'ala ya kare Nijar, ya kare arzikin Nijar. Ka san ƙasa in ta samu sabon arziki irin wannan, ya tara makwabta hankali, waɗansu suna kyashi, waɗansu kuma tura masu son kullum suna ci a kanmu, ba son ganin wannan. Sai mu fatan dai ma'aikatan Benin Allah mai hankalin su ga layi, a samu ai tafiya wadda kowa zai dace a ciki.
Za a iya cewa dai kusan mafi yawan masu furta kalamai kan wannan batu na kikikaka tsakanin ƙasar ta Benin da kuma Nijar na yi ne cikin sassaucin murya, ganin cewa lamari ne da idan ba a kai zukata nesa ba ka iya janyo abin da na sani tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu. Wanda a cewar Omar Sule, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR, ya kyautafa shugabannin biyu su duba al'ummominsu.
A dinga amfani da ƙwaƙwalwa ba da zuciya ba wajen ɗaukan matakai, kuma a sa natsuwa cikin matakan da ake ɗauka, saboda su shugabannin wuciya za su yi su bar ƙasa su bar al'umma. Amma muna ganin duk da haka dai 'yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasar Benin mahi yawancin su dai ba su goyi bayan tashin hankali tsakanin waɗannan ƙasashe ba.
Sai dai kuma yayin da tsakanin Nijar ɗin da Benin ake ta taɓurza kan batun ɗanyen man na Nijar, wasu kuma 'yan tawaye 'yan ƙasar ta Nijar da ke adawa da gwamnatin ta mulkin soja sun lashe takobin ci gaba da kawo cikas ga bututun ɗanyen man na Nijar a wani mataki na nuna adawar ga abin da suka kira ci da gwamnan 'yan ƙasar ta Nijar dangane da wannan batu na man fetur.
Ƙarawa. Abin da ke da ban mamaki shine gwamnatin sojojin Burkina Faso wanda aka sani da suna IB ya hwai batan dabo ba batu ba labari. Daga zaman taron majalisar ministoci aka ce aka ji ridim, daga nan kowa ya ce kafa mi na ci ban baki ba in ba kai ba ni wuri. Duk da cewar da aka yi an gani wasu hotuna suna yawo saman shafukan sada zumunta na zamani rezo sosiyo, IB yana kwance na ba da jini. Sakamakon binciken kwakwaf aka gano cewa tsohon imash ce. Sannan kuma an ga bayyana shi ibe a cikin wata sufa mai ba da tausayi. Babu jami'an tsaro kewaye da shi sai wasu mutane da ke biye da shi cikin hararen kaya, ma'ana shiga irin ta civil. Alhali bara kowa ya gani ya shaida lokacin da ibe yana wuta da hayaki ya zo da tuni yana cika yana bacewa a masallacin idi. Anya ba abin gani da ake cewa duk abin da ke baka tsoro wata rana sai ya baka tausai. Ibe ya kai ana wasan ɓoye-ɓoyo cikin bidiyon ana ji ana ca info ba filme ko kuma kaka al'amarin yake. Kai dai yanzu dai Burkina Faso ta shiga cikin wani halin rudani. Shi dai abin da manazarta al'amuran yau da kullum suke kwaɗi suna karawa, abin nan dai kai baya cikin hannun ibe. Shi dai yanzu babu wanda za a cewa ta yi kara ko ta yi icce. Abin da ake ganin cewa ya tayar da hankali na shugabannin sojoji cikin ƙasashen Mali da jamhuriyar Nijar. An ce Cani yana kira yana ƙarawa, Hasu Magwaita yana kira yana ƙarawa, wani hali ake ciki? Wasu ma sun ce a'a an yi barazana tura sojojin haya na Fakanar, wasu ce a'a ba sojojin haya na Fakanar ba ne. Cani ya ce ma Ibe in akwai buƙatar a bashi agajin gaggawa to za ya tura sojoji daga jamhuriyar Nijar. Allahu alam. In wagga magana ta cewa Cani ya ce.
Assalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa suna bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin abin da ke faruwa tsakanin ƙasashen. Kamar yadda ka sani mai sauraro, mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Benin suna fitowa suna magana a dangane da alaƙarsu da ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika su ma 'yan ƙasar Nijar suna fitowa suna bayyana ra'ayinsu a dangane da alaƙarsu a cikin ƙasar Benin ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna zaune a cikin ƙasar Benin ɗin suna rayuwa tamkar a nan aka haife su, inda a yanzu haka shi ma wasu daga cikin 'yan ƙasar Benin ɗin suna zaune a cikin ƙasar Nijar suna rayuwa suna kasuwancinsu tamkar a ƙasar Nijar ɗin aka haife su. Amma a wannan karon wannan abin da yake tsakanin ya jawo cece-kuce da kuma yamaɗiɗi a dangane da lamarin ƙasashen, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa ba sa jin daɗin abin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasashen suke kira akan cewa su yi sulhu a tsakaninsu, duba da irin rikicin da yake faruwa a tsakaninsu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Kai ma kana ganin cewa ya kamata ƙasashen su yi sulhu ko kuma kana ganin cewa bai kamata su yi sulhu ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.